Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun.
Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yaƙan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, ba ni da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan. Mu yi haƙuri. Mu dinga yi wa juna adalci. Don Allah. Na gode.
To dai Allah ya kyauta. Dama masu wurare Hausawa na cewa ciwon ƴa mace fa na ƴa mace ne. Masu wurare, a halin yanzu dai shahararriyar fitacciyar jaruman nan ta Kannywood, wato dai Rahama Sadau, wadda ita ma a halin yanzu tana ɗaya daga cikin manya-manyan fitattun jarumai ai a Kannywood, wanda kuma suke da wato dai manya-manyan muƙamai. Ta fito ta yi zafafan kalamai tare kuma da yin nasiha da kuma da yin bayani a tsanake game da wannan al'amari da yake ta wakana a social media game da al'amarin Hajiya Nafisa Abdullahi da tabbas masu rai a irin halin yanzu kaf 'yan matan nan na social media kama daga wato dai TikTok, Instagram da sauransu, babu yarinyar da take forming irin ta, kuma sannan babu yarinyar da take da rashin kunya kamar ita a duniya. Masu saurare, sai ku gyara zama dai domin jin yadda wato dai cece-kuce ƙara ɓallewa bayan yadda masu saurare wani wato dai sabon faifan bidiyo ya fita kan yayin da ake nuna cewa Nafisa wato dai Abdullahi ce take yin rawa a gidan solo babu kaya, daga ita sai ɗan tofi da kuma dai wato dai bes. Masu saurare, shin kuma kuna ganin cewar Hajiya Nafisa Abdullahi za ta iya aikata wannan wato dai al'amari ko dai ba ta iya aikatawa ba? Amma tabbas masu saurare, in ba ku manta ba, a wancan zaman da aka yi ta na wancan shirin, ta ce ita fa babu wani mijinta da har zai zo ya ce wai zai sa ta ta yi ko ta yi, ko kuma dai ya ce ta bari ta bari, da abin da ta ga dama kuma ta yi niyya, to lallai fa ba makawa sai ta aikata shi. Allah kyauta. Masu saurare, har a halin yanzu dai abubuwan da yake ta ɗaukar hankali kenan a social media, musamman ma a wannan dai manhajar nan da ta TikTok, yayin da wannan wato dai faifan bidiyo yake ta ƙara wato dai zagaya lungu da saƙo na wato dai social media na kafafen sada zumunta. To dai Allah kyauta. Amma dai tabbas masu saurare, bisa dukkan alamu fa wannan bidiyo mu dai a namu lissafin da kuma dai namu hasashen, lallai ba fa wato dai bidiyon Hajiya Nafisa wato dai Abdullahi ba ne ba, ko dai masu saurare an yi wato dai amfani da kalar rashin kunyar da take yi a duniya, musamman a wannan wato dai shafin nan nata na Instagram da take ɗora wato dai bidiyoyinta ba kanta ba babu ɗankwali ba hijabi. Ta Allah kyauta. Duka duka masu saurare, nan muka shirin namu na yanzu, sai jira cikin shirin namu na anjima dai wasu har labaran. Mu huta lafiya masu saurare, samu dace, amin summa amin. Wani duniya lafiya, samu aljanna, amin summa amin. Huta lafiya.